Duk musuluncin nan da muke takama shi, daga nan Allah ya kafa shi. Daga nan Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya reni sahabbai suka shiga yaɗa musulunci a ko ina a duniya. To yau Allah ya kawo ka tushen musulunci, Allah ya kawo ka birnin musulunci, Allah ya kawo ka birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kawo ka inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance. An tambayi wani tabi'i me daɗin aljanna, yace akwai manzon Allah a ciki. An ce me daɗin Madina, a ce akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Wannan masallaci da muke zuwa muke sallah, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato masallaci ne mai girma, masallaci ne mai daraja, masallaci ne mai albarka, wanda yake kunshe da duk wani alkhairi bayan nan da Maka. To in ka je Maka ka je Madina, ka ƙara zuwa birni. To yau ga ma a cikin Madina. Guraren da ake ziyarta a Madina, dama ziyara ta kawo mu Madina. Abinda ake ziyarta a Madina gurare ne guda biyar wanda shari'a ta kawo. Ragowar gurare kuma da ake ziyara, su kuma wannan ana ziyarta ne domin tarihi. Akwai masallatai guda biyu, akwai makwantai guda uku, kushewa guda uku, da kuma masallatai guda biyu: masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma masallacin Quba. Sannan kuma sai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwance.